Littafi Rubutacciyar Ƙaddara, kashi na 5. Hajiya Aisha ‘'yar mutan Togo ta ɗauki nauyin kawo muku shi, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Sa'adatu, babu wani morewa a wannan rayuwan, ke dai mu bar zancen kawai. Sa'adatu ta ce, shikenan, ni bacci nake ji. Ki tashi ki je gida ke baccin ki. Ta ce, zan kwanta a nan domin in na je gida aikin za ta saka ni. Haɗa fuska Abida ta yi ta ce, ba na son ƙananan surutun nan ne Sa'adatu, ko ma menene mamanki ce, ko ma ya za a yi, ko kin manta ba na da tarbiyya, ba na son Mariya ta ganki a nan bare kuma a kai ni gaba, wadda aka mini ya ishe ni. Ki haƙuri, ya riga da ya wuce. Daga haka Sa'adatu ta tafi. Abida na fitowa ta ja ƙofa da kallon ƙofan Mariya ta yi cikin ɗaga murya ta ce, saura kuma a shiga a mini bincike a ɗaki, a yi dai a hankali kar mutum ya yi mugun gani. Daga cikin ɗakin Mariya ta yi dariya, Allah dai ya tsare hanya, na ɗauka an yi kwastoma ne don na ji aman murya biyu ɗazun, to Allah dai ya sa wacce za a samu dumus ne. Cikin dariyan shakiyanci Abida ta ce mata, a haka dai za ki ƙare makwaɗaiciya kawai, babu kowa. Fita ta yi tare da nufan makaranta. Tana komawa gida ta miƙa wa uwarta ta kuɗin. Yawwa ‘yar arziki, gashi yanzu har kin sayar har ma da canji, a to lallai ‘yar nan ga abinci. Kallon ta Sa'a ta yi kafin ta ce, na ƙoshi. Bata tambaye ta ma me ta ci ko kuma ina ta ci ba, bare inda ta sayar da abin da ta fita da shi ɗin har ma ta bar mata canjin, aka bar mata canjin ba. Ɗaure kuɗin kawai ta yi a bakin zane cikin jin murna da farin ciki. Wannan matakin kuskuren farko da wasu iyaye ke aikatawa kenan. Yana da kyau ‘yan uwa mata da kuma iyaye mata mu gyara wannan kuskuren. Idan muka yi duba da Safiya, tunanin matsalar da take sai ya zama na uwar ba hakan ta ɗauka ba. Ga yanzu sa'ama kun ga yadda uwar ta ɗauka. Safiya fa zuciyarta ya saƙa mata mugun abu, kuma ta ɗauka. Yanzu me kuke tunani sa'amma? Abida ta ce mata a bar zancen, babu wani morewa da jin daɗi a wannan harka. Gaba fa za ta yi tunani, za ta so ta san harkan. Me kuke tunani in aka mata ta yi wahalan da za ta riƙa sha in bata sayar ba da sauransu? Yana da kyau ‘yan uwa mata iyaye mu kula. A can ɓangaren su Anwar kuwa, haƙuri za ka yi ka amshi zaɓin da aka baka, domin an ce bin na gaba bin Allah ne, kuma na san wallahi Alhaji ba zai taɓa baka abin da zai cutar da kai ba ko abin da bai dace da kai ba. Ramlat ce ta yi magana daidai lokacin da ya zo mata da magana. Ajiyar zuciya ya sauke ya fara magana. Sadiya fa ya ce min na je mu daidaita da ita. Da sauri ta ce, alhamdulillah, wallahi da kace Sadiya na ji daɗi, ka yi dace da mace ta gari, yar asali kuma yar dangi. Me yasa kika ce haka? Kowa guduna yake saboda ba a san wace ce ni ba. Ni karan kaina da ka ganni ban san wace ce ni ba. A duk lokacin da na yi yunƙurin tunowa kasawa nake ji, nake kamar na yi misin na wani babban abu ne a rayuwata. Ban san ta ya aka yi na haɗu da ku ba, amma dai tabbas kun min halacci. To sai dai ko da za ka faɗa mini wani abu, ta yaya aka yi na shigo rayuwarku, na shigo ahalinku? Shi nake son sani. Ni kaina ba zan ce miki ga ainihin maganar ba, domin magana ɗaya ce kawai. A duk lokacin da aka tambaye shi wace ce ke, ina ya samo ki, sai dai ya ce tsintan ki yayi. A lokacin da kike wasu abubuwa kamar mahaukaciya, kin shafe shekara 2 a nan ana miki jinya, zuwa lokacin da zai tafi umra da antin amarya, shine ya ce Ahmad ya tafi da ke gidan shi, Nabila ta kula ki, wai su kula da ke. Nabila ta ki ganin shine kawai ya ce sai ta haƙura. Akwai aminci sosai tsakaninki da ita, kin mata bauta ba kaɗan ba. Lokacin da ya dawo ne ya nemi Ahmad da ya aure ki, inda ya ƙi saboda mahaifiyar shi ta ƙi amincewa. Har lokacin baki dawo hankalinki ba, sai da aka dage da addu'a tukunna. Har ga Allah tun wannan lokaci da na fara ganin ki nake son ki. To da ya zama na dole dai zan haƙura da ke a yanzu haka, mahaifina da mahaifiyata maganar su ɗaya ne, ba zan aure ki ba, na barki. Allah dai ya kyauta. Ta miƙe jiki a sanye. Ramlat ya kira ta haɗe da riƙo hannunta, bin hannun shi ta yi da kallo da murmushi. Mun wuce wannan maganar Anwar, ka je ka daidaita da Sadiya. Ina son ki, na san kana so na, amma ka je. Zai ƙara magana ta dakatar da shi ta koma gida. Ba ta gama zama ba Nabila ta shigo. Ki fita hanyar mijina. Murmushi kawai Ramlat ta yi. Ba ni ce zan fita hanyar mijinki ba, shi ya kamata ki faɗa masa ya fita hanyata. Ban ce lallai ya so ni ba.
Shi ya gani ya an tayo kansa. Anti Amarya da ke fitowa ta ce, "Nabila, kanki ɗaya kuwa? Kin manta 10 ne?" Miƙewa Ramlat ta yi da sauri ta shige ɗakinta. "Wallahi ki faɗa mata ta bar min mijina." Jinjina kai kawai ta yi tana kallon ta. "Allah ya baki lafiya." Sannan ta bar mata falon. Ganin sun maida ta mahaukaciya ne yasa ta tashi ta bar gida. Tana shiga ta ga wayanta na haske, manna wayar ta yi a kunnenta ba tare da ta ce komai ba. "My sweet baby." Bebin daɗi kenan. Babu wani baby, kana ta kwakula na ne. Wani baby ne, bebin daɗi dai. Allah ya shirya mini kai Ahmad. Limshe ido yayi. "Ina matuƙar kewar wannan manyan abubuwan naki da kuma lallausan fatar jikinki." Ramlat zama ta yi sannan ta ce, "Ahmad, ina matuƙar son ka. Kana sa ni dariya sosai." Sannan ta ce, "Na san da hakan, kana so na, na sani. To wai tukunna matsaya, ya za mu yi da wannan rayuwar ne a haka? Mu yi tunani." To kafin ku gama tunanin, mu koma can ɗaya ɓangaren. "Safiya, ni kan tambaye ki mana, ina kike samun kuɗi ne? Kullum sai na ga kina ɓoye kuɗi a jakanki," cewar Saude da take kallon Safiya da take ninke kayan da suka wanke. Safiya ta ce, "Ke dai ki bar zancen." Murmushi kawai ta tana tunanin yadda baban Abida yake matse mata nononta da mazaunanta. Wannan wani irin bala'i ne, wani irin iskanci ne. Ina miki magana kin zuba min ido kina kallo na. Babu komai, a yi sha'ani kawai, wai na birni ya cuci na ƙauye. To shikenan. Tana son ta sake mata magana ta yi shiru, ganin Safiyan ta ki mai da hankali akan zancen. Can kuma ta ce mata, "Saude, kaman da magana a bakinki." Babu komai. Dakatawa kawai ta yi ta ce, "Ki yi haƙuri ‘yar uwa, faɗa mini mana." Raurau ta da idon ta, hawaye yana zubo mata. "Ba na son wannan tallan wallahi." "Saboda me zaki ce haka bayan kin san da shi kuke rufawa kanku asiri? Ba wani abu ba ne baban, ba wani abu ba ne babba. Baban yake, babanku baya yin wani abin da ya kamata." Riko hannun Saude kawai hannunta ta hawaye yana zuba mata. In sun kira mu ma masu sayan ɗin, sai dai su ce in za su taɓa mana nono sai su saya su ba mu kuɗi. In kuma ka ƙi yarda, ba za su saya abin nan naka ba. Abin na damuna. Ranar haka Abbas mai shago ya kiran wai zai saya, ina zuwa ya fara taɓa min nono. Wai idan har na amince ya ɗan sha zai siya duka in na aminta. Ni wallahi ba na so. Ya yi min bayanai sosai, kuma ni wallahi san ba na son hakan. Ba na so ina ta so ina ta so in ma mama maganan hakan ɗin. Da zaran zan mata maganan ba ta sauraro na. Kallon ta Safiya ta yi ta fashe da dariya. "To menene? Ki bar shi kawai ya riƙa taɓawa, babu ruwanki da yawon talla. Zai siya ya baki kuɗinki, babu wani abin damuwa. Nonon ma zai ƙara girma ne. Menene a cikin talla dama? Talla ba shi da riban komai. Babu. Baki ga Sa'adatu ba ne a kullum tana sayarwa ta dawo da wuri? Ai ba wai tallan take yi ba, abin da take yi kenan, tana samun kuɗi." Rufe baki Saude ta yi tana zaro ido. "Kai, a'a, ni gaskiya ba zan iya ba." Tsaki Safiya ta yi tare da cewa, "Shi kenan, ki zauna, ki zauna, ba za ki dinga samun na kashewa ba kuwa, ba za ki samu ba. Ke ma gwara kawai idan za ki amince, ki amince, ki yadda ki saki jikinki a ɗan riƙa taɓawa. Da farko ne dai kawai za ki ji zafi, daga baya kuwa daɗi za ki ji ba kaɗan ba. Ke kanki za ma ki rinƙa neman a taɓa miki in aka ɗan tsotsi wannan wurin ɗin kan nonon ba, ana ɗan matse miki mazaunanki. Habawa, ai abin ba a cewa komai." Zaro ido kawai Saude ta yi tana girgiza kai. Sa'adatu ta ce tana girgiza kai. Sa'adatu da ke kwance ta kwashe da dariya. "Ikon Allah Safiya, waye ke matse miki naki ke kuma? Domin na ga nononki suna ta ƙara fitowa da girma. Ni fa zuwa nake yi na zauna Abida ta saya kayan tana rabawa sadaka, babu mai taɓa mini nono na. Amma na ga Abida tana wasa da jikinta in tana yi, ba ki ga yadda suke miƙewa ba ne in gaya miki. Iye, yar gatan Abida, ki dai bari kawai. Wallahi abin da daɗi matuƙa." Haka suka yi ta hiran batsa suna sakin maganganu. Sau dukan jinsu kawai take yi don bata san yadda abin zai kasance ba. Rubutacciyar ƙaddara kenan, kashi na 5, wadda ya samu ɗaukar nauyi daga Hajiya Aisha Togo. To ku yi shiru mana, sai an ji irin hiran da kuke yi ne ku jawo mana wata rigima ko kuma a ce Abida ta ɓata mu. Shiru suka yi, san Safiya ta miƙe da sauri ta ce, Saude ta ce, "Ina za ki je haka? Kin ga gari ya fara rufuwa fa da hadiri a garin nan."
Safiya, ba tun yau ba na lura da ke, da zaran mun kwanta kina fita da daddare, don Allah ki daina. Juyowa Safiya ta yi tare da banka mata harara. Iya yi ke zafi ke za ki faɗa mini abin da zan dinga yi? Babu ruwanki da rayuwata, ko uwar da ta haife ni ba ta sa mini ido, tunda idan na kawo mata kuɗi ba ta da damuwa da duk abin da zan yi. Saude ta ce, Allah baki haƙuri. Ruwa ta ɗiba a bokiti ta cika buta da ruwan ɗumi tana murmushi. Sai da ta gama wankanta sannan ta shiga ta yi wanka, ta wanko gabanta tsab, sannan tana sakin murmushi. Limshe ido take tana jin daɗin yadda rayuwanta ke tafiya mata da yadda ruwan ɗumin nan ke ratsa ta. In ta tuno da wasu abubuwa da suka faru takan ji daɗi. Fitowa ta yi bayan ta gama wankan ta shiga shiryawa. Riga yar shimi ta sa da wando irin mai mannewa a jikin nan. Baban Abidan ne ya saya mata. Ganin tana sakin jiki da shi ne ya fara kashe mata kuɗi. Kaya irin na 'yan iska yake siyo mata domin yana bala'in son diresin ɗin. Yana so ya ga an mammatsa komai ya fito. Safiya ta fara sake masa, bata ba mata tashi sa kayan nan kwata-kwata, sai dai idan za ta je gurin shi a gidan Dalha abokin shi suke lashe-lashen su. Safiya, a ina kika samu waɗannan kayan? Duk na 'yan iska ne, cewar Saude da ke ajiye musu abinci. Kin ga babu ruwanki, tun da ke ba za ki sake a dama da ke ba, ai shi kenan sai ki ta zama a haka. Za ki ga muna fantamawa cikin sababbin kaya. Turare ta shafa a jikinta, ga abinci. Ɗaukan hijabi kawai ta daidai lokacin da ake sallar magariba. Gari ya fara rufuwa da hadiri. Wa zai ci tuwon masara miyar kuka? Shi masaran ma datsa kai. Na wuce wannan ajin yanzu. Yaushe rabon da na ci wannan miyar? Gidan Allah banda warin daddawa ba abin da yake tashi. In je, bari in je Surat nawa ya bani, bare ma har in ci wannan kukan ya ce baki na na wari. Dariya Sa'adatu ta kwashe da shi. Shegiya Safiya, an faso gari, bara ni ma na je gidan su Abida, zan samu abin da zan ci a gunta. Wani yaro ya shigo ya faye magana ana kiran Safiya. Mamanta ta ce maza maza tana zuwa. Safiya, ke Safiya, Safiya, maza mana fito ana kiran ki. Katon hijabi ta sa, yar banza, an cuci hijabi wallahi. Kai, Allah dai ya kyauta. Mama, anguwa za mu je da Surat, sabon saurayi na, kuma na ga garin da hadiri. Ina ga yana da kyau ma in bari sai gobe, wai za mu je gidan yan uwansa ne. Ta yi magana cikin tsoro tare da tunanin mamanta za ta hana ta fita saboda hadirin da yake ƙoƙarin tasowa yanzu, amma tana gama idawa sai ta ji saɓanin haka. To to to, haba, ba damuwa, idan ruwan ya sauka ba sai ki tsaya tukunna sai ya dare ya ɗauke ba. Amma bai tsaya ba, kawai ki kwana a can, babu wani abu, a kawo mana tsaraba. Murmushi kawai Safiya ta yi sannan ta ce, to mama, sai na dawo. A dawo lafiya. Kallon matan kawai yan uwan baban Safiya, kallon matan yan uwan baban Safiya ta yi tana dariya. To kun wani baza kunnuwa, siriki na samu ‘yata da farin jini. Maman Saude ta ce, to su farin jini ai Allah ya tsare masu farin jini. Mu ma dai Allah zai kawo musu nagari. Bata ja maganar da tsayi ba ta yi shigewar ta ɗaki. Ya baki shirya da wuri bane har sai da na turo, cewar baban Abida da ke tsaye a lungu. Kai haƙuri, gani na yi da hadiri ne kuma. Kama hannunta da yana kallon fuskanta. Kin yi kyau, cikin jin daɗin furucinsa ta ce, sai ma kawai ka ga shigar da na maka tukunna. A hankali suke bin lungu da saƙo har suka bar unguwansu. Gidan Ɗalha abokin shi suka je. Suna shiga ya rufe gidan. Bayan sun shiga kuwa da makulli ne yasa ta ce, mene mai gidan fa? Ya yi tafiya. Janta ya suka shige ɗaki. Duk sai ta ji gabanta yana faɗuwa. Yana zaunar da ita daga gefen gado ya zauna, ya sauke labulen da na ƙofar. Hantan cikinta ya kaɗa ya kunna wuta. ‘Yan mata na, Sofiya na, mu ga kwalliyar da aka mini. Cire hijabin jikinta ta yi. La haula fi sha'atillahi, wow, wannan kyau haka. Wani irin rungumanta yayi yana shaƙar ƙamshinta yana sunsunar wuyanta. Kize mata a gefen wuyanta. Na gode mai Sofiya, a gaskiya yarinyar nan kina rikita ni sosai. Yayi magana haɗi da miƙewa, kayan jikin shi ya fara ragewa. Yau zan miki wani abu sannan zaki sha mini sandar girma, zan gwada miki yadda ake yin ta. Turo baki ta yi cike da shagwaɓa ta ce, ni yunwa nake ji ai. To abinci dai yana nan, bara na kawo miki indomi da ƙwai ko? Ta gyaɗa mishi kai kawai, inda ledar da ke gefe ya ɗauko mata ta cika cikin ta dam da indomi da ƙwai, sannan ya ce, to maza ki tuɓe kayan nan na ga kayan daɗi na, yau so nake yi ki rikirkita ne. A hankali ta cire kayan jikinta, wandon ta fara cirewa, bata cire fantinta ba, rigan kawai Daman shi kan mai yanayin breziya ne kawai, domin ba wasu nonuwa ne manya da ita ba bare ta sa breziya, a zaune suke ɗas a ƙirjinta. Wani irin yawo ya haɗiye lokacin da ya arba da tagwayen ƙirjinta, ba ƙaramin daɗi zai ɗiba a jikinta ba. Yau kan alƙawarinsa da ya ɗauka sai ya cika a kanta. Yana jin daɗin hakan ba kaɗan ba. So yake yau ya ji daɗin budurci, domin rabon shi da ya nemi yarinya ƙarama hakan ɗin ya ɗan jima. Ya san dai yakan bi manyan mata gogaggun 'yan duniya, amma suran Safiya fuskan shi take ta yi, gwara dai yau ya haɗa maran shi da nata. So yake ta tuna mishi da yadda ake kukan farko, kuka wi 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 saboda rashin sabo. Kai, oh my God! Wani irin lashe baki yake yana shafo jijiyar shi da take motsi. Wayar da ya karɓa gurin Ɗalha ne ya ɗauko, domin nashi kan ya riga ya siyar. Ya yi hakan kuwa ya yi harkan gaban shi da kuɗin. Bidiyo ya je kawai aka cika masa na tashin hankali na batsa a ciki a wayar ɗin. Rikitattu ne masu zafi wadda suke saurin ɗagawa mutum hankali da sha'awar shi. Guda ɗaya ya zaɓo mai matuƙar kyau ya ƙure bolo, wadda namijin cikin yake shafa tsakiyar belinta, yayin da ita kuma yarinyar take ihun daɗi yana zagaye nononta da harshensa, inda yake kewayewa ga baki ɗaya gaban nata da yatsa yana wasa da gurin. Tsigar jikin Safiya ne mun ya dinga tashi, tana jin dama ita ce ake yi wa wannan abubuwan. Da alama ihun daɗi yarinyar take yi. Kallon shi ta yi haɗi da kwaɓe fuska. To ai ni baka taɓa mini irin wannan wasan ba, kuma da alama da daɗi. Ji yadda take ihun daɗi ba, yadda yake shocking nata. Ok, babu damuwa baby, shock me baby. Inna lillahi, Safiya zaki iya kashe ni. Zan yi miki, amma ni ma zaki min. Kin ga yanda take tsotsan bananar shi, tana haɗawa ma da tagwayen tana lashewa. Ni idan zaki min irin wannan, ba abin da ba zan muku ba a duniyan nan, dukkan mutan gidanku. Jawo shi ta yi jikinta tana goga mishi ƙananun nonuwanta. Zan maka komai, duk abin da kake so, amma kar ka taɓa mini budurci na. Tsoro nake ji kar ka samu shiga jikina ka guje mini. Ya katse ta da sauri. Ba zan taɓa guje miki ba, domin yana da daɗi. Ki bari na taɓa ko kaɗan ne. Zan tsotse miki in shanye miki ruwan daɗin ɗin, zan zuƙo miki abin da ke can ciki. Safiya, zan miki duk abin da kike so. Girgiza mishi kai ta yi. Ba dai duk abin da nake so ba kam ko? Kai dai mu yi sha'ani, amma banda sex, za mu yi romantics sosai. Wani irin kiss ya fara kai mata tare da ɗora hannunta kan abin nashi. A hankali ta riƙe ta fara shafawa. Zan siya miki irin waɗannan duk fantuna da kayayyakin nan, ki dinga sa mini mai shigewa cikin yana maƙalewa sosai. Ka dai siya wa Mariya don ita ce matarka. Hannun shi ya kai ƙasan maranta yana shafawa. Ba gidajiya ce, bata iya komai ba na wayayyun mata. Ke zan siya wa, ki dinga yi mini kwalliya da su duk lokacin da za mu haɗu, dan ina buƙatar irin shi. Kwantar da ita yayi tare da seta bananar shi tsakiyar nononta yana gogawa. Wani irin nishi Safiya ta fara fito da harshen ta tayi tana lasan saman gaban nashi. Wani irin rawa jikin shi ya fara duk, sai kawai ya je ya fara ɗora ta a hanya, amma tana mishi abubuwan da ya fara gigita shi duk da shi ya ɗora ta a hanya. Ya ci gaba da goga mata tare da matse nononta yana haɗawa da jijiyar tashi, ita kuwa tana zaro harshenta tana lasan saman abin. A haka ya ci gaba da ja sosai. Wani irin daɗi da fisgan shi yake yi, inda Safiya tana wani nishi. Na yi neman mata iri-iri, amma ni ban taɓa tunanin ana irin hakan ba. Sai da Ɗalha ya saita ni ta hanyar kallace-kallace. Wayyo Allah, Safiya ta, ba na jin wannan yanayin na taɓa jin irin shi. Inda ya ci gaba da yi a haka yana yi. Ta ci gaba da tsotsa, ta fara taɓawa tana haɗowa da can. Wani irin nishi yake, Allah akwai sikari. Cirewa ta yi ta fara lasa jikin jikin tana gangarowa zuwa gaban nashi, inda ya riƙo kanta sosai tana jin ya tura cikin bakinta sosai. Ji ta yi wannan ya ma fi ɗayan daɗi ma ba kaɗan ba. Wani irin nishi yake yayin da ita ma haka. Zarewa ya yi da sauri yana sakin wani dariya. Daɗin ya yi yawa, wayyo Allah Safiya. Ashe kina ɗaukan koyarwar nan da wuri ta, to ki ƙara haddace su da wuri domin zan samo kuɗi in saya miki waya. Zaro ido ta ce, da gaske za ka saya min waya? Wayyo Allah daɗi.
Rungumarsa da ta yi masa mai matuƙar girma, zan saya miki, habawa. Ai dole wannan kayan daɗin ya fito da ke gari sosai, Safiya. Lallai. Daddy's love, wannan shafin naku ne. Baban Abida, haka za ka min? Gaskiya lamarin nan sai a hankali. Daga nan kuwa fa wasa ya yi wasa, wasa ta yi zafi, romantic ya yi tsanani fa. To, mai afkuwa dai kan ta afku, inda na tarar da Safiya sai kuka take tana magana. Wallahi da na san cin amana ta za ka yi, ba zan zo gurinka ba, ka cucin ka raba ni da abin da nake matuƙar tutiya da shi. Kuma na san rabuwa da ni za ka yi. Kuka ta sa haɗi da miƙewa da ƙyar. Menene abin kuka, Safiya? Ni fa ban ci amanar ki ba, ‘'yan mata na yi haƙuri. Ba zan ƙara ba tun da baki so. Habatawa, kar a ji kanmu mana. Kar fa ‘'yan sa ido su mana dariya. Yana shirin zama ta yi tana tashi cikin ƙarfin hali. Kallonta yake ganin yadda ta bi ta ɗaga hankalinta, gashi ta yi mugun haɗe masa fuska. Kayanta ta maida tare da sa doguwar hijabinta. Hawaye yana sauko mata. Tana shirin fita ya kamo ta. Na ce miki ki yi haƙuri, cikin shashshekan kuka ta ce. Shikenan kuɗi shikenan ya wuce. Take ya ɗauko 5,000 ya bata. Ki tsaya. Kin ga yadda kike tafiyan nan bai yi ba duk. Ta dakatar da shi da hannu sannan ta bar mishi ɗakin. Bar wannan maganan, shikenan babu wani abu. A hankali take tafiya tana share hawayen da ke gangaro mata har ta ƙarisa gidansu. Babu kowa a gida, ta yi faɗa ɗakinsu ta adana kuɗinta. Bata lura da Saude da ke kwance ba sai da ta zo kwanciya. Shiru tai tana binta da kallon tuhuma. Fashewa da ta yi da kuka kamar ranta zai bar jikinta. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Safiya, lafiya? Me ya faru kika kwana? Me ya faru? Ina kika kwana? Kin bar mu hankali a tashe. Magana nake miki. Ta ce, to me zan ce miki? Na san dai kawai na yi babban rashi, na rasa abin da ba zai dawo gare ni ba. Ban taɓa jin na tsane ƙara'i irin na yau ba. Ji nake kamar in kashe kaina. Saudat, ba zan ɓoye miki ba. Fyaɗe ya mini, tun da dai ba da sa raina ya shige ni ba. Duk iskanci na bana yadda a je mini private part ɗina, amma sai ga yau har shiga yayi. Kasa ƙarisa maganan ta ganin Sa'adatu ta zubar da kayan abincin da ta shigo da shi. Na shiga uku, me nake ji? Safiya, me ya kai ki? Wa ya aike ki? Ta ya hakan ya faru? Girgiza mata kai tai, ban sani ba. Da Allah ku rufa min asiri, mu bar maganan nan ya zamo sirri tsakanin mu, please. Kuka Sa'adatu ta sa tare da zubewa ƙasa ta yi zaman yan bori. Mama na bata neme ni ba ne? Safiya ta ce tana share hawaye. Girgiza kai ta yi kawai. Ai bata gida, sun tafi Alƙaleri da mama na, rasuwa aka yi. Ajiyan zuciya ta yi, ta miƙe ta je ta ɗebi ruwan zafi da ke kicin. Sai kenan. Abida, baki ji abin da ya faru da baban? Abida, baki ji labarin inda baban ku ya shiga bane? Tun jiya fa da ya bar gidan nan bai dawo ba, gashi an zo maganan kuɗin haya. Ita wancan yarinyar yaushe za ta dawo? Abida da ke yankan farce ta ce, me zai hana ki ba zama neman shi, tun da jinjiri ne, ba sai har kin zo nan ba. Allah baki haƙuri. Kanta Abida ta ce wani abu suka ji sallamar shi. Baba zama ya kusa da Abida yana faɗin, ‘yar baba, ya karatu? Abida ta ce, lafiya lau. Kallon su Mariya ta yi haɗi da jan tsaki da ke Abida ce kaɗai ka gani. Ya yi murmushi, sannu Mariya, kawo min abinci. Abinci ko? To ai baka siyo ba domin komai ya ƙare musu. Ya ƙare, masu gida kuma sun zo karɓan kuɗi, duk sai ka har haɗo. Ya miƙe yana kaɗe jikin shi. Yanzu ke dan baki da hankali da baƙin hali ba za ki iya sa mana abinci ba. Ina kuɗin da kika karɓa a wurinta da matsayin zaki yi jari? Ta miƙe, yauwa Abida, zan samu wani abu ne a gunki? Kallon shi ta yi cike da takaici ta ce, me kake so baba? In shafa madaidaicin gemun shi ya ce, kuɗi mana. Hannu ta ɗaga mishi. Na gaji baba, na gaji, ba zai yiwu kullum na dinga baka kuɗi kana kashewa matan banza ba. Ka dinga adanawa mana kai ma. Ya gyaɗa mata kai kamar da gaske. Ta shiga ɗaki ta ɗauko mishi, yana karɓa ya bar gidan. Ya bar gidan. Gidan waya ya je inda ya siyi layi, sannan ya haɗa ta da sayayyan kayan ƙwalama. Ƙofar gidan su Safiya ya je ya nemi yaro, yana aikawa kuwa ta fito. Shiru Abida ta zauna a ɗaki tana tunani. Abin duniya duk ya dame ta, ya mata yawa. Karatun da ke ɗebe mata kewa ma an ba da hutu, zaman gidan duk ya ishe ta, gashi babu abokin hutu. Jin Dirin mutane ne ya sa ta fitowa, tana fatan Allah ya sa Maryam sai ta dawo, amma tana fita saɓanin hakan ne ta gani sakamakon karo da ta yi da wani dan ƙareren haɗaɗɗen mota kalar baƙi wadda sai sheƙe ke daga motar ko wata hamshakiya ce take hakimce tana ƙarewa Abida kallo. Wani mugun sha'awar ta ne ke nanuƙarta, tana lashe baki. To shikenan, alhamdulillah. Nan dai zan dakata a wannan rikitaccen labarin ɗin, sai a hankali kawai dai. Mu je ciki mu ƙarisa ko kuma mu gama.